Rikici ya ɓarke tsakanin Daddy Lola da Hamrash Gumel. Ana ta bankaɗo wasu manyan sirrika a kan 'yan Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On. A yau rikici ya ɓarke tsakanin shi da abokiyar sana'arsa ta masana'antar TikTok, wato Hamrash Gumel, inda ya fito fa yake ta maganganu a kanta, inda har ta kai ta kawo fa rikici ya ɓarke tsakanin su. Bayan da dai duk wanda bai san me ke faruwa ba, Daddy Lola fa ya fito ne domin ya gyara wa Hamrash kalamanta akan mutane da take fitowa take ta magana, inda har ta kai ta kawo fa yake magana akan wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Lubna, inda dai rikicin dai ya so ne ya ɓarke tsakanin ita Hamrash da Lubna. To Daddy Lola ya tsomo kansa a ciki, inda yake yi wa Hamrash nasiha. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Aunty Lubna, gaskiya I respect you a lot. I respect you a lot. You're one of mutanen da nake respect a wannan platform din. Ba don wani abu ba, saboda ina ganin da ke fitowa bluntly and see the truth, no matter how bitter it might sound. So that's the reason why I respect you. And secondly, you are an elderly person. Kin girme ni. Ke ba sa'ata bace, so that's the reason da yasa nake ganin girman ki sosai and ina ganin girman ki har yanzu. But amma da yazo kan maganar Hamrash, gaskiya na ji wani iri. Idan ba za ki gaya ma Hamrash da cewa turban da ta ɗauka makanta na rashin tarbiyya ba haka ya kamata ya zama ba, to ba za ki zo ki ce ana bullying ɗinta ba. Duk abin da kika ga yake faruwa da duk maganar da ake, Hamrash ta kawo kanta wannan abubuwan. Kina magana, ai kowa ya san darajar manya, Aunty Lubna. Yanzu in ki ya zaki ji in ni disrespecting ɗinki ko a live ko na zage ki ko na yi wani abu haka da ba daidai bane? Hamrash ana live, mutumin nan manta da cewa ya taɓa granting ɗinta wani favor na rayuwa, aje kuma da kan cewa ga shekarun da yake ba sa'anta bane, a haife ya haife ta, ita yarinya ce suke tasowa, ko auren fara ba taɓa yi ba, Aunty Lubna. So idan zaki gaya ma Hamrash gaskiya, ki mata cewa abin da take ba daidai bane, sai ki gaya mata. She should be like a daughter to you, saboda ina ganin ko ke ma kin kusan haifan Hamrash, saboda yarinya ce karama, bata san inda, bata san, she don't know her left from her right. In ta ɗauki wannan turban, if ke da ke fighting akan irin abin da azzaluman maza suke yi da ba daidai ba, idan Hamrash na so ta koyi wani abun, bata taba aure, bata san waye zai aure ta ba nan gaba. Kina so ta zama kenan ba za ta yi aure ba kenan a rayuwarta, ko kuma ba za ta irin respect namiji ba, because ta ɗauki abin a wani turba na daban. Wannan mutum is an elderly person. She disrespected him. Ko me yayi ya mata daidai, ba irin zagin da bata mishi ba, ba irin cin mutuncin da bata mishi ba a baya. Ta buɗe live, ba abin da bata ci ba aka wannan mutumin. You could have called her attention and na kice mata cewa irin, "Hamrash, wannan mutumin ba sa'an ki bane, respect him." Idan kana so a baka girma, kuma ka ba mu na gaba da kai girma. But no, ta yi ta yau ko da mutumin ne ya zo yana ce min ni a inda nake, Aunty Lubna, ki zo ki fito ki ce da Lola ubanka ubanka so miliyan. In na duba na duba ina ganin girman ki, wallahi tallahi baran rama ba ko so ɗaya. Saboda me? Saboda zan ba girman kin girme ni. Na san mutuncin girma, na san mutuncin shekaru. Dan wannan tarbiyya ne da aka koya mana cewa ka girmama na gaba da kai, bin na gaba bin Allah. So amma mutumin nan ta raina shi, ta ci mai mutunci, ta tuzarta shi a idon duniya. To ko me yace zai mata, zaki ci ana bullying ɗinta? Who the fuck is she da za a bullying ɗinta? Who is she a cikin a scale na mutane da suke daraja? Wace ce ita da za a yi bullying ɗinta? Idan za a yi bullying ɗin mutane, ba za a duba mutane masu daraja ba, sai wacce ba san da ita ba, san wace ce ita ba, san ita yar wace ce ba. Ba wani maganan bullying. She disrespected him, kuma in ya taking action yau, yana da right ya taking action da yake so ya taking akanta. So Aunty Lubna, please, inda kike respecting kanki, ke faɗan abubuwan da suka dace, kar ki bari. Bai kamata a ce mu da ke yanzu mu zo mana bantering words ko kuma na irin argument ba akan irin wannan abubuwan ba, because ana ina mugun, I will not hide it, I will say it and say it again, I respect you a lot. You're among mutanen da nake respect ɗinsu a wannan platform ɗin. In na ga ba na tsayan kallon bidiyon kowa, ina tsayan kallon bidiyon ki. Na follow ɗinki so nawa baki follow ɗina ba, na danna miki unfollow, because ina so irin like inda na kai ya kai akai na follow mutum ya follow ɗina back. I so much respect you, Aunty Lubna. So in zaki gaya mata gaskiya, ta gyara, ta san abin take ba daidai bane. Shi kuma bai yasa kuke son controversies? Ba bullying a cikin maganar nan. She is disrespectful. So ko me ya mata? Ai ni ban ga abin da ma ya mata ba. Dan in ni ne, in nayi ido biyu da wanda ta raina ni, sai na ci ubanta wallahi. Shine kawai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ana ta bankaɗo wasu manyan sirrika akan 'yan masana'antar TikTok, mata da maza, inda muka hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending Na wata baiwar Allah inda ta fito take magana akan cewar wai yanzu duk wanda zai shiga Kannywood, musamman ma mata, sai sun riga da sun ba da tsaraicin su sannan za a riga a sa su a fim. Sannan take magana akan cewar fa yanzu gaba ɗaya a rayuwar nan ma in dai mata ne za su je neman aiki ko kuma wani waje, dole sai an tambaye su tsaraicin su, cewar ta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Rayuwar nan babu mai taimakon ka sai ka fidda nono da ɗuwawu. To yanzu na fara fitarwa wallahi. Tun da rayuwar nan kai fa ba kai ake so kuma ba a taimako dan Allah sai dan jikinka. Duk ɗan durin wanda ya ƙara ganin na fidda nono na da ɗuwawu, kai ko BF na yi, kai ko BF ne a duniya. Duk ɗan durin wanda ya tsine min, Allah sai ya tsine masa, tunda na nema a bani jari an ƙi. Ka ƙaurace ma iyayenka, ka baro gabansu domin ka faranta musu, ka faranta wa ɗanka. Amma dan bala'i, dan masifa, an karya ka ma, jarin ma ya karye, ka dawo kana tukunkune, ka rasa ma inda zaka ɗora ranka. Kuma in ka fito ka ce a taimaka maka, ba za a taimaka maka ba sai ka ba da wannan, ka ba da wannan, sannan ka ba da wannan, sannan ka ba da nan. Nan ɗin ma yanzu an daina ci sai ka bayar da takashinka. To dan ta haka nan da nan da nan da nan zan bayar, kuma babu ɗan durin wanda ya isa ya hana ni, saboda jari nake nema an hana ni. Wannan wani irin bala'i ne a ce wai ba za a taimaka maka ba dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan darajar Allah ba, sai dan nan da nan. To tunda nan da nan ake so, babu damuwa. Duk ranar da na yi mummunan diresin ko na fito da jikina, aka wai yanzu fa zaka fito da jikinka kai ta gatsal gatsal, kai ta ɗaga nononka da ɗuwawunka, kaga kana samun like, "Hajiya Maryam, kina duniya, ga number nan, ki kira ni mu haɗu a waje kaza, Maryam tamu ta duniya, Maryam tamu kaza kaza." Masu ce min Allah ya shirya kaɗan ne wallahi, masu bani shawara kaɗan ne. Kuma ina muku fatan alkhairi, tunda ni ba za ku taimaka mu ba, dai mun dai ake Maryam, Ubangiji ya hana, Allah ya hana kaza. To na roƙa a bani kunki, na roƙa a ban kunki, na ce dan shi ku ban kunki, Ubangiji ya na ce dan shi a ban kunki. Ƴan jarin nan zaka taimaka ka ɗan kafa shi, ka taimaka ma iyayenka, sai a ce sai ka ba da jiki. To dan ta haka ni kan ma duk kai na rantse da Allah, nan gaba sai kun ganni a wajen su Soja Boy ina rawa. Kuma ban ga laifin wannan Iftihal ake ce mata ko wace ce, ban ga laifinta ba. So in ka fito media kai magana, kai koke koke, wani ma ƙarshe izin ma dariya, a mai da kai mahaukaci, a mai da kai mahaukaci. Ban ga laifinta ba. Yar iska ce ita, ba hijabi take sa ba ko me. Idan bala'i ya bala'i, cire hijabin ɗan durin waƙa, tafi ka je kai bura ubanka na wata 2, ka samo jarin ka zo ka buɗe shago. Akwai uban da ya sai hana ka ne? Eh, ka dawo kai ta istighfari, kana roƙon Allah, kana kuka, Allah ya yafe maka. Allah maji roƙon bawansa ne, kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Dan ta haka a bar mu, ba shegen da zan yi ni sintir ma yanzu zan kama ina bidiyo. Wallahi ko sun hana ni nan TikTok, zan yi shi a Facebook. Ku je ku kama ɗauko ni kuna gani na, kuma za ku kama gani na Soja Boy. Dan ta haka ba wanda ya saya hana ni. Na roƙi jari an hana ni, na roƙi jari an hana ni, na fito, na fito, sai dai ka je ka zuba mutum goho yana zira ma bura ta baya, sannan a ce wai sannan zaka samu kuɗi. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Sai ka buɗe gindinka an ci, sannan ka zinduma wa ƙaton banza jiki, duk wari hannu hammata, duk wari ƴan kudumar durin wa, sannan ya gama zira ma bura, sannan ka tashi ka kaɗa jikinka ka je ka yi wanka. Ka saɓa wa Ubangijinka, baka tunanin kabarinka, baka tunanin abin da zaka je ka gano a kabarinka, sannan ka zo kana haɗe haɗen rai kai ka samu kuɗi. Kuma ka fito ka ce dan Allah a taimaka mu, ba da jari, ku taimaka mu. Wallahi ba za a taimaka ba sai ka ba da wannan. Ba damuwa, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo mana hanyar. Amma wallahi na gani dai no go, no go, no go, no go, nan da nan ɗin nan ba a magana, na rantse da girman Allah. Dan ta haka wallahi yanzu tunda ba taimakon mu ake ba, sai dan nono mu da duwawu mu kuke so, ko dan gaban mu kuke so, da gindin mu da duwawu mu kuke so ko, to shikenan, babu damuwa. Karin fara bidiyo na iskanci a fara Maryam Maryam, ni kowaye ya zo mun Maryam me yasa kika, zan ce ranka ya daɗe, na ɗaya ka ban jari.
Idan ka bani jari zan nutsu wallahi. In nutsu a shi. In ka ce ma in goge TikTok a rayuwata, karin ƙara yin sa, wallahi ba zan ƙara yin sa ba har na samu jari. Ba ruwanku da na buɗe gindi da nono da ɗuwawu. Duk wanda ya mun magana yana cikin tsakan durin uwarsa. Rufe comment ma zan.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Daddy Lola ya tsoma kanshi akan rigimar Hamrash Gumel da kuma Lubna Sani bayan bullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke tattare ne na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On, ya shiga faɗan Hamrash Gumel da kuma Lubna Sani, inda yake magana akan cewar fa gaskiya wannan abu da yake faruwa tsakanin Hamrash da kuma Lubna bai kamata ba, domin kuwa fa suna ƙawaye, bai kamata a ce suna wannan faɗa ba, cewarsa, inda yake magana akan cewar fa Lubna bai kamata ta dinga kula Hamrash suna irin wannan faɗan a tsakaninsu ba. Sannan kun ga yadda wata baiwar Allah 'yan masana'antar TikTok ta fito take jan hankali ga matan da suke so su shiga harkar masana'antar Kannywood, domin kuwa fa gaba ɗaya fa Kannywood ɗin nan tsinannu aka tara, cewar ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wani labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku suburbuɗa mana subscribe.